Auren Gata da aka yi
gata. a birnin Kano, a birnin Kano.
Na'am. Ƙwarai kuwa. To, kaga da farko akwai abin da ya kamata mu clarify. A wannan auren gata, yana da kyau gwamnonin Arewa su bari yin shi. Eh, yana da kyau su bari.
Saboda?
Saboda kaga dukiyar da ake amfani da shi na al'umma ne duka. Amma sai a tsinto 'yan tsiraru.
To su ma za a ce 'yan jiha ne ko al'umma ne?
Kwarai kuwa, 'yan jiha ne, al'umma ne. Amma dai kuɗi ne da ya kamata a ce an yi abin da zai shafi kowa da kowa. A ce a yi hanya ko a yi makaranta ko a gina wani abu ko asibiti yadda kowa zai shafe shi. Ɗaya kenan. Na biyu, duka cikin waɗanda aka masa auren nan ba wanda bai da mata.
Ok, su mazan kenan?
Eh, dukansu ma'aurata ne. Dukansu 1,500.
Ok, mutum 1,000 ne?
Sama da biliyan 1 aka kashe a wannan auren. 1 billion. Over 1 billion aka kashe a wannan auren. Ok, mutumin da yake da aure kuma ba zai iya ƙara aure ma kanshi ba, me zai sa gwamnati ta mashi aure? Ba dalili. Ba dalili. Kuma a cikinsu akwai 'yan shekara 70.
Su?
Waɗanda aka musu auren.
Su angwayen ko matan?
Angwayen. Ai an aurar da ƙananan yara ne ga tsoffi. Ya mutumin da yake shekara 70 za a ɗauki 'yar shekara 25 misali a bashi ita ya aura, bayan already shi marigayi ne? Marigayi ne shi, malam. Because ɗan 70 years, kaga da farko bai da tabbacin zai kai shekara 100.
Gaskiya.
Mu ma jariri ma bai da tabbacin zai kai gobe. Amma a mutuntaka an fi hango jariri zai daɗe a duniya akan tsoho.
akan Eh, mai shekaru 70, gaskiya.
Mutumin da yake 70 years, kaddara ya haihu yanzu, yanzu by next year za a haifi 'ya'ya maybe 1,500 children za a haifa. Rabinsu za su zama marayu ne, saboda iyayensu mutuwa za su yi, tsoffi ne. Kuma ko suna duniya ba za su iya taking care ɗinsu ba, ba za su iya lura da waɗannan jarirai da za a haifa ba. Already muna da matsalan almajirai, muna da matsalan yara da suke gararamba a tituna. An zo an ƙara 1,500 a shekara ɗaya. Wata shekaran kuma ta kewayo a sake auren gatan kuma ma wasu. To me muke son mu achieving a matsayin governors a Arewa? Me ake son a achieving? Waɗanda suke titi bai kamata a ware su a dawo da su gidaje ko makarantu ba? Waɗannan abubuwan su ne gwamnonin Arewa ya kamata su riƙa kalla. Auren gata, it may be good in Islam, amma a condition ɗinmu it is not.
Kusan ma a gaskiya ban sani ba, da yake ka san malami na shine jagora, shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Na san da za a ba shi dama yanzu ce, "Malam, ga fa'idojin, ga hikimomin, ga kaza, ga kaza." Amma an sani ai, ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ai min sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, ya ku taron samari, duk wanda ya samu abin da ake ce ma ba'a to ya aure. Ma'ana ba'a ɗin shine annafaqatu, ya zama kana iya ciyar da mata, wa kiswatihinna, kana iya tufatar da ita, wa maskanihinna, kana iya bata wurin zama da lalurorin yau da gobe. To in kana da wannan faraga, sai Annabi ce kai aure.
Ƙwarai kuwa.
So kaga in dai bisa doron wannan hadisi, to kuma misali yadda Ubangiji yake cewa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ku auri abin da ya muku daɗi nan daga mata. Ma'ana ku auri abin da capacity ku, damar ku ta ba Na daga mata, ko biyu ko uku ko huɗu.
ku, ƙwarai.
To kai yanzu baka da dama kenan, baka da halin ƙari kenan.
Ai tunda ba zai ma iya auren ba ne.
Eh, shi ne.
Sai kuma aka mashi.
Aka yi maka.
Amma shi Shehu Daurawa bai da wani iko. Ana amfani ne da hukumarsa kawai. Siyasa ne. 'Yan siyasa ne. Ai gwamnonin abin da suka tsara ko suka kitsa shi suke yi. Ba mamaki ya ce ma gwamna, "A'a, kada mu yi."
Amma gwamna ba zai yarda ba saboda siyasarsa. Ba akwai lokacin da ya so ya bar kujeran ba, aka dinga roƙon shi ya zauna, saboda akwai wasu fuskoki waɗanda ana ganin su a gwamnati yana ba gwamnati a yarda wajen mutane. Ka gani ko? To za ka ga in kana shugabantar irin waɗannan hukumomin, wato za a zo maka da budget ne kawai a ce ga abin da gwamnati ta tsara za ta yi. To abin da executive committee na jiha, executive council, wato gwamna da kwamishinoninsa, abin da suka tsara ba wanda zai ci kauce mashi. So ko ka ba da shawara, shawarar ka za ta zama fargar jaji ce, sai dai ka aiwatar.
Su abin da suke dubawa, ba mamaki barista, za a ga yaran matan da yawa suna son auren ba mazan, kuma idan ba a yi masu auren ba to za su ƙare ga biye-biye da abubuwa da kwaso ciwar wata suna yaɗa wa al'umma. So idan
Inda biliyan 1n nan, inda biliyan 1, tunda an kashe more than 1 billion ko, inda 1 billion ɗin nan an gina factory ne, masana'anta, ko da ƙarami ne, aka ɗauki yara 1,500 majiya ƙarfi, za su yi aure ma kansu. Su ake son su yi aure, suna da su ma ake son su yi aure, ai ba waɗancan tsoffin ba. Waɗancan tsoffin fa ba su da buƙatar mata fa aka musu.
Yanzu kenan abin na fahimci barista, kenan a koya masu yadda za su kamo kifi ya fi a ba su kifi.
Ƙwarai kuwa. To me amfanin yaran mu su zama data boys na 'yan siyasa bayan za a iya kashe biliyan 1 a auren gata? Me amfanin auren gata, tunda za a haifo yara ne da za su ƙara zama maroƙa, mabarata? Me amfanin su? Yanzu waɗanda aka ma auren, 'ya'yansu na nan suna bara a titi, kuma an sake musu auren. Me ma zai hana a ɗauki yara a musu auren, a ce ku je ku yi ta fafatiki? Kuma a cikinsu, kamar yadda aka yi na baya, inda za ka bibiyi auren nan, rabi za su mutu kamin shekara. Nan da wata 5, 4, 6, wallahi duk za su sake su saboda abincin da aka masu ya ƙare.
Eh, su wasu sukan ce suna shiga wannan tsari ne don su samu wannan kayan da aka da aka Bayar da sauransu.
Da aka bayar, abinci.
So bayan sun amshi wannan kayan, daga nan shikenan aure ya ƙare.
Aure ya ƙare. Wasu ma shiri suke yi, za mu je mu yi aure amma na lokaci. Abin da aka haramta shi suke yi, kuma gwamnati ke mara masu.